Dole sai gwamnatin tarayya ta biya diyyar mutanen da aka harbo wa bom a ranar Lahadi lokacin da suke Maulidi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya magantu akan Air Force suka jefo wa masu maulidi a jihar Kaduna. Sheikh Dahiru Bauchi dai ya fito ya yi magana, ya ce dole gwamnatin Tinubu sai ta biya diyyar mutanen da aka harbo wa bom har suka mutu. Ana zargin an harbo wa mutanen masu maulidi bom ɗin ne, mutum 126 suka mutu, wasu kuma suka jigata. Sheikh Dahiru Bauchi ya fito ya yi wannan magana ne a lokacin da aka sanar da duniya cewa sojojin Najeriya wato Air Force sun jefo wa masu maulidi bom har sau biyu. Su dai wannan sojoji sun jefo wa masu maulidi bom har sau biyu ne lokacin da mutanen nan suke gudanar suke kan tsaka da maulidinsu a ranar Lahadi da ta gabata. Sai suna cikin maulidi sai ga bom ya an jeho musu bom, wasunsu suka mutu, wasu suka jikata. Sa'a a minti 30 baya da wannan bom na farko, sai aka ƙara turo wani bom ɗin kuma again, nan ma ya ƙara kashe mutane bila adadin. Akwai magidancin da yake cewa 'ya'yansa guda shida duk sun mutu a wannan ta'annati da aka yi musu. 'Yan Najeriya dai suna nan suna ta Allah wadai da wannan abun da suka yi, wato su Air Force, wannan al'amari da suka yi, wato muddin dole sai an hukunta su. Mutane dai an yi ca akan wannan al'amari, su kuma sojojin sun fito sun ce wannan abu da ya faru tsautsayi ne ko kuma kuskure ne, ba da saninsu suka yi ba. Sun fito sun kare kansu a cewa su wai ji suna 'yan bandit ne suke wannan abun nan ɗin nasu. Mutane da yawa dai sun yi Allah wadai da wannan abu, mummunan ta'annati da aka yi wa al'ummar musulmai. Sakamakon wannan abun da ake yi iya a arewa ake yasa ake zargin wannan abun duk set up ne da shinan wasu manyan ƙasan nan ake wannan kashe-kashen al'umma. To kuma dai menene za mu ji daga bakin Bola Ahmed Tinubu nan gaba kaɗan. Lokacin da wannan abu da ya faru shi baya ƙasar, ya je Dubai taron canjin yanayi. To amma yau ya samu damar dawowa daga Dubai ɗin. To yanzu ana dakon maganarsa akan wannan ta'annati da Air Force suka yi. Masu zanga-zanga kuma a Abuja da Kaduna da sauran sassan ƙasar nan na arewacin Najeriya sun gudanar da zanga-zangar ne akan lalle sai an hukunta waɗannan mutane da suka jefo wa masu maulidi wato bom. Wasu suna yin wannan zanga-zanga ne akan dole an canza ministan tsaro da kuma shugaban sojoji sama na wato Air Force kenan. Dole an canza musu ko a kore su daga wajen aiki, in ko ba haka ba to mutane za su ɗau matakin da ya kamata su ɗauka. Sheikh Dahiru Bauchi ya ƙara da cewa wannan abun ba zai taɓa tafiya a banza ba, sakamakon an yi ɗaya ba an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Hakan yana faruwa ne a bisa wasu abubuwa da ake ganin ana zartan ana ƙulla al'ummar musulmai maƙarƙashiya ne ta saboda an ga mun fi kowa yawa a Najeriya, shine ake zargin wasu daga cikin 'yan Najeriya suke haɗa wannan ta'annati, wato don su ga an rage yawan al'ummar musulman Najeriya. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce wannan abin ba za mu bari, ba za mu taɓa bari ya wuce a banza ba, dole sai an hukunta wannan suka yi wannan ɓarna, duk da sun fito sun ce kuskure ne, amma kuma idan ka duba abin ba kuskure ba ne. Ana zargin da hinansu suka yi wannan abin sakamakon ba su waɗanda suka yi wannan abin ba musulmi ba ne. Wannan aka jikata kuma suna nan suna asibiti, wasunsu sun ji raunuka da yawa, wasunsu ba ma su iya tafiya ba, sun kakkarye. Allah dai ya rufe asiri, kuma mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya canza mana shugabanni na gari. Wannan abun ga dukkan alamu wata manaƙisa ce ake hiryawa arewacin Najeriya da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Idan ba a manta ba, sau 10 kenan ana kaiwa irin wannan harin ana cewa kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. To har yanzu gwamnatin tarayya ta ƙi ta ɗau wani mataki akan wannan abun. Saboda haka ya kamata 'yan arewa mu farka mu san me muke yi. Wannan abun ba za mu taɓa bari ya ɗore ba. Ya kamata kowa ya fito ya nuna alhininsa da kuma Allah wadai da wannan abun da aka yi.
Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka, wato Mahaƙa TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.